Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri, kuma alhamdulillah muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, mu ne ma barka zuwa cikin wannan shiri.
To masu saurari, assalamu alaikum.
Akwai Kwamar Bello Basi Fage, matashin nan mai bibiya al'amuran ƙasa. Kwamar, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To akwai kuma lauyan nan mai zaman kansa, Barista Umar Usman Ɗanbaito. Barista, mu ne ma barka da zuwa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To masha Allah, Honorable Yaruwa.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ka je gona ku?
Ubangiji Allah ya ba mu damana bai albarka.
Ka je gona?
To zuwa gona yanzu ai duk wanda zai je sai da shiri, Muzammil.
Amma kama akwai wani labari da na gani na wani ɗan ta'adda da aka ce wai ya ce zai ba da kariya ga manoma su je su yi noma, zai tsare su.
Eh, haka ne.
Ban sani ba kun ga labarin?
To ai
Dogo Gide.
Ai ƙasar tasu ce ai.
Dogo Gide. To ai ƙasar tasu ce, kamar yadda ka ji kamar ya faɗa, su ne za su ce yau a yi, yau a bari. Saboda haka su suke da full control.
A Zamfara ne ko?
Eh, haka ai duk axis ɗin Zamfara, axis ɗin Kaduna, axis ɗin Niger State. Waɗannan states ɗin guda uku suna hannunsu ne.
Barista, kaji wai Dogo Gide ya ce zai kare manoma su je su yi noma, bana ba za a kama su ba.
Ai ba a ba wa kura ajiyar nama. A duk mutumin da ya shahara a aikata laifi dan ya ce zai ba da kariya, ai ba magana ce ta yadda ba. Amma kuma wannan yana nuna ci baya ga yadda ake tuƙa tafiyar ƙasar. Tunda wannan yana nuna wani ɗan ta'adda shi yake da dama isahale lokacin da za a yi noma ko lokacin da ba za a yi ba. Shi yake da damar da zai sahale talakawa za su zauna lafiya ko ba za su zauna lafiya ba. Abin takaici ne wannan.
Allah ya kyauta, Allah ya kawo sauƙi. Comrade, akwai wani abu da yake damun al'umma, na ga ana ta korafi a kansa, a yadda mutane suke abin da ake cewa da turanci open defecation. Mutane suna yawan tsuguna su biya buƙata a tiya a kan hanya. Kuma yanzu ga damuna, ruwa ya sauka, ruwan nan yana sauka yana kora wannan ba haya din da fitsari din da ake yana koma kasan kuma ba kwatoci, yawanci ba ma kwata yake bi ba, yana sake dawowa cikin unguwa. Shi yasa ake yawan typhoid.
Wato Muzammil, gaskiya wannan kamata ya ce ya zama tsohon tarihi, musamman a jihar Kano. Gwamnatoci su sa ido yadda ya kamata irin wannan tsuguno da ake yi a kan titi, ya zama na an yi tsayayya tsayayya ta gaske, duk mutumin da aka kama shi a ɗauki hukunci sosai a kan shi, saboda abu ne wanda yake da illa matuƙa gaya. Yanzu idan ka tafi hanyar Hotoro, wato Maiduguri Road, daidai wajen depot opposite wannan bankunan, kafin ka ƙarasa wata outpost ce da aka yi haka ta nan Hotoro. Wala abin da zai ma takaici Muzammil, ba na son in faɗa a zahiri amma sai na faɗa. Kashi ne ya fi 20,000 tsibi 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 a kan titi, a kan titi fa, kan titi, babban titi Maiduguri Road, Muzammil, ya fi 20,000, gashi nan ya fi a ƙirga. Abin da zai ma takaici, akwai police station fa dab da wajen. Bankunan nan suna kallon wannan wuraren, bankuna suna gayyato baki, suna da abubuwa, kwastomomi da suke zuwa da sauransu. Muzammil, duk mutumin da ya zo wucewa ta wannan wajen, wucewa kawai in ya kalli wannan abin, matuƙar yana da tsafta, har inda zai je yana kyankyami. Shin ina gwamnatin Kano?
Ga ruwa, ana ruwan sama ma zai kora shi ya wanka shi.
Ka gane wani abu bayan kora shin ma Muzammil, kafin a zo nan, ka gane ko ina gwamnatin Kano, ina ciyaman na karamar hukumar Nasarawa, tun da ƙasar sani ko kuma Tarauni, ba a iya cewa ɗaya ta shiga wata ko wani wannan. Shin haka za a zuba ido waɗannan abubuwan suna faruwa a jihar Kano? Ƙarƙashin gadoji Muzammil, ƙarƙashin gadoji, wannan flyovers ɗin nan da yawa, waɗansu gadojin in ka zo wucewa zaka ji zarni yana tashi. A daidai wannan lokacin da ɗan adam ko kuma ɗan Najeriya bai da gatan da ya wuce lafiyarsa Muzammil. Ya kamata waɗannan abubuwan mu tashi mu yaƙe su a jihar Kano. Wannan yana da alaƙa da gararan bai yara da suke barkowa jihar Kano. Kullun cikin shigo da su ake Muzammil, babu gaira babu dalili. Kano ta zama sansani. Ka tadda yaro ɗan shekara 4, 5 a titi yana yawo, ka tambaye shi daga ina, ya ce ma babansa ne ya ɗauko shi ya kawo shi wajen wani mutum, kuma an san mutumin Muzammil, kuma ana kallon sa. A haka za mu ci gaba da tafiya? Ba zai yiwu ba. Dole ne fa sai mun gaya wa kanmu gaskiya fa. Dole ne sai mun ɗauki mataki akan irin waɗannan abubuwan Muzammil. A yanzu ɗan Najeriya bai da gatan da ya wuce lafiyarsa Muzammil. Wayannan abubuwan ba ƙananan abubuwa ba ne. Idan kai baka kusa da wajen, mu ba a kusa da wajen muke ba, amma me masifar in ta kai masifa akwai yadda za ta yaɗu. Shi sa kaga kudaje sun yawa a jihar Kano. Wajibi gwamnatin jihar Kano ta taka burkin barko yara ba su san inda za su je ba a jihar Kano. A kau da kai a sare tofa. Duk da kasancewa na san abu ne mawuyaci, siyasa ba za ta bar 'yan siyasa su taka wannan badakalar birki ba. Sun gwammace abin ya illatar da al'umma, su babu ruwansu in dai abu zai taɓa siyasar su. Amma irin waɗannan abubuwan sun yawa a jihar Kano.
Amma wannan sai ya hana a ce za a yi wani aiki, comrade, ɗin ban da abanka.
Ban gane wannan ba karamar
To yanzu a tsaftace wannan sai ka ce siyasa za ta shigo?
Yes, ai yaran waɗanda suke yi an san yaran, an san su.
Yara ne da ake danno su jihar Kano da sunan karatu, kuma ba karatun suke ba. Mutum ɗaya za ka tadda shi yana da yara sun fi guda 2,000, shi kaɗai bai da inda zai sa su. An sako su kan titi shekara 3, shekara 4, shekara 5, shekara 6, shekara 7. Wannan ba rashin hankali ba ne? A digital world ƙarni na 21 da mutum zai iya ɗaure dabbarsa a gida ya bata abinci, Muzammil, amma ya sako ɗan da ya haifa ya kashi wani gari, yaro ɗan shekara 6, yaro ɗan shekara 5, yaro ɗan shekara 3. Wannan ba magana siyasa, magana ce ta hankali da ilimi da wayewa. Ba mai mulki, wallahi masu mulki sai Allah ya tambaye su akan wannan abin ranar gobe kiyama, Muzammil. Sannan idan ma Allah ba zai tambaye ka ba, wannan abin zai iya haddasar da musifa ba karama ba a jihar Kano. Na gaya ma duk mutane su je su duba nan jikin depot kan ka karasa wannan outpost din, opposite da bankunan nan su UBA, su Access Bank ne nake ji, su Titin Hotoro da nan Maiduguri Road, duk zaka gansu, ka gane ko?
Titin Hotoro.
Opposite, wallahi Muzammil, da na ga abin har na je inda zan je, kusan ni idan na tuna abin bana iya cin abinci ma. Kaga tsuguno ya fi 20,000 an jera shi a jere, wanda ma zai ji wai ake A'a, ai ka gani abu ne da ka san kudaje, Muzammil, zaka gansu, ka gani ai ba ƙananan abubuwa ba ne.
To kai tsayawa kai ka tsaya kirgawa? To Allah ya kyauta.
Da Allah gwamnatin Kano ta ɗauki mataki akan irin waɗannan abubuwa.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Comrade, Honorable Brand, dawo gare ka.
Na'am.
Akwai abin da ake cewa FEC meeting, Federal Executive Council.
Eh.
Majalisar zartarwa ta gwamnatin tarayya ta zauna na zaman da take duk sati, an kuma zartar da abubuwa. Za mu riƙa ɗaukan ɗaya bayan ɗaya muna tattaunawa. Bari mu fara da batun kuɗi da majalisar ta amince a kashe. Akwai naira miliyan 10,000 da ta ware za a sayi motoci masu amfani da gas a jihohi ko kowace jiha ko? Sannan kuma za a ba kowace jiha naira miliyan 5,000 a sai abinci a raba. To wai honorable, haka za a ci gaba da tafiya kawai ana cikin wannan tsadar rayuwa, sai a ce a sai abinci a raba muku, bayan wani lokaci a ce a sake dawa, a haka za a yi rayuwa a Najeriya?
To wannan ka san na faɗa maka tsarin tattalin arziki ne, ka gane, wanda ita bankin duniya ko ba gane ba da bankin lamuni na duniya suka ɗora ƙasashe irin na Najeriya wanda shugabanni aka same su wanda ba sa kishin ƙasarsu kuma ba sa kishin al'ummarsu.
Wasu dai ko?
Shine a ina faɗa maka duka shine aka fito da wannan kullum ina faɗa maka freeze ɗin shine palliative, ka gane. Saboda haka su yanzu sun gwammace, ka gane, a ba ɗan Najeriya loma abinci sau biyu a shekara, shikenan. Kuma loma abincin da za a bashi, duk wannan abin da kake gani wanda za a bashi loma abincin, ita ma bashi za a ciwo a bashi. Na faɗa maka a ƙarni na 21, a shekara 25 da dawowa mulkin farar hula, ɗan Najeriya, talakan Najeriya bai ɗanɗani ɗanɗano guda ɗaya tak na arzikin da Allah ya saukar a ƙasar shi ba, ka gane. Sannan kuma tun da Allah ya halicci Najeriya ba a taɓa arziki irin shekara 25 ɗin nan ba, bai kuma taɓa kwasar kashinsa a hannu ba, ko ba gane ba, shiga musifa da shiga bala'i da fatara talauci irin wannan lokacin. Wannan FEC meeting ɗin da suka shine expanded FEC meeting, ka gane.
Me kenan?
Yawwa, watan wannan an yi involving har da gwamnoni aka zauna.
A ciki.
Yawwa, ba shugaban ƙasa ba ne da ministoci da mashawartarsu, har da gwamnoni aka zauna da aka cimma wannan matsayar. Amma na faɗa maka daman ita gwamnati a yanzu ta shugaban ƙasa ce wanda suke morarta, ta ministoci ce, ta 'yan majalisar tarayya da wakilai da dattijawa, ta gwamnoni ne, ka gane, da 'yan majalisun su, shikenan. Amma mutum miliyan 200, ina faɗa maka, ya koma abin da muke cewa ƙangin bauta, a turanci muna ce mushi modern slavery. In ka duba duk waɗannan policies da aka fito da shi, shine abin da ake cewa you are putting the cat before the horse instead of putting the horse before the cat. Abin da duk wannan tsare-tsaren suka fito da shi shine ka ɗauki keken kura ka sa shi a gaba, dokin da zai ja maka keken kurar ka saka shi a baya. Saboda haka ba abin da wannan zai haifar, ka gane, sai daɗa tsiyaya ta al'ummar, tsiya ta ƙasar, ka gane, sannan kuma daɗa rusa tattalin arzikin. Na farko, Muzammil, biliyan 5 5 da aka ba su wancan karan gwamnoni, me suka yi da ita? Ba ya yi making impact?
An sai abinci an raba, honorable.
A yau na faɗa maka talaka, ina faɗa maka talaka kuma hanni har kai loma abinci ta gagare mu. Ba zancen kwano ake ba ko rabin kwano, ta gagare mu. Na farko kenan, ya rage wa talaka wahala ko an samu sauƙi ko abincin ya kare? Kaga bai ba. Na farko kenan. Na biyun su, in ka duba wanda zaka san ma ƙasar bata gaban su, ba a taɓa sayan abinci ana tsakiyar farming season ba ko rainy season, tsakiyar damuna, ka gane, ba a yi.
Tsakiyar damuna. A sai abinci a raba.
Kana sayan abinci ne da kaka, to yana ina abincin?
Me yasa?
Ai babu shi a ƙasar. Saboda haka yanzu kaga abin da muke cewa zaka kawo abin da muke cewa triple H sword, zaka kawo takobi mai baki uku wanda na faɗa maka ta ko ina za ta kasara talaka, za ta kasara ƙasar, za kuma ta kasara tattalin arzikin ƙasar. Na farko ina faɗa maka abinci zai ƙara tsada. A yanzu da muke maka zancen nan, yau kwanan shinkafa 5,000 ne. A yanzu da muke zancen nan, wake naira 6,000, kwalban mai naira 2,000, masara 2,300, gero 2,300, garin kwaki 2,300.
Subhanallah.
To shikenan, yanzu an ɗauki biliyan 150 da wanda shida an ba jihohi. Ya za ka haɗa yawan mutane misali na Kano ka ce a'a daidai suke da na Akwa Ibom ko kuma daidai suke da na Ekiti?
Kuɗin goro aka yi aka ce kowa bashi.
Kuɗin goro kowanne biliyan 5 5, ka gane, 20,
Kano mai mutum miliyan 20, haka za a ba mai miliyan 5 ma kuɗi ɗaya.
kuɗi ɗaya duk aka ɗauka aka ba su. Kaga na farko kenan, kaga it doesn't, abin da ake cewa babu economic and social justice, na farko kenan. Na biyun su, na faɗa maka abincin za su fito.
Da 'yan kuɗin a saya abincin zai sake tashin goron zabi, because yanzu ka danno kasuwa da kuɗi kana neman abincin wanda babu shi. Na ukun su kuma wanda ya kasara tattalin arzikin ƙasar namu shine maganar cin hanci da rashawa. Duk abin da ka sani na faɗa maka an ba gwamnoni ne ko ba gane ba su ƙara haɓaka tattalin arzikin su. Saboda haka waɗannan kuɗi, Muzammil, za su ƙara dawowa kasuwa ne su chasing yar dalar da take kasuwa. Yanzu ina tabbatar maka daga jiya zuwa yau zuwa next week, duk lokacin da za a yi release za a ga naira za ta sha kashi, because za a ƙara dawowa da abin da ake cewa large volume of naira za ta chasing few dollars. Ka gane wannan abin da zai faru kenan. Sannan kuma abincin zai daɗa ta'azzara, ka gane, because Eh, but it's not the solution.
Za a siye shi zai karanci.
Abin da muke faɗa maka duk duniya yadda ake shine wannan massive importation na abinci, kamar yadda na faɗa maka.
Menene massive importation na abinci?
A shigo da abinci, abin da ake cewa bila adadin. An taɓa yin wannan lokacin Gowon, amma ba abinci aka shigo da shi ba, massive importation na cement aka yi. Lokacin Shagari an shigo da abinci massively, an shigo da shinkafa. Kamar yadda nake faɗa maka, shinkafan nan yanzu ba wata kayan gabas bace. Ka shigo da ita samfari from Vietnam, from China, from Thailand, from the highest producers ma, China, Thailand, Vietnam, irin waɗannan ƙasashen da India.
Brazil.
Ka shigo da wannan shinkafar, Muzammil, wannan zai sa abinci ya sauƙi, duk ragu abubuwan su sauƙi.
To ai ana fita da abincin kuma duk fita ake da shi.
Ka manta da wannan ko ba gane ba, ka rusa darajar kuɗinka, Muzammil, ka rusa kuɗinka. Saboda haka mutum ne zo da sefarsa ko ƴar dalarsa aljihu, ina faɗa maka, ya zo ya sai maka tirela 100,000, saboda ka yi devaluing ɗin currency ɗinka, ka wulaƙanta kuɗinka.
Wato wanda ya shigo da kuɗi daloli raba-raba zai kwashi kaya. Ya fita da su.
Raba raba na faɗa maka a banza ko ba gane ba. Kai yanzu na faɗa maka koma kangin bauta. Sannan in ka duba abu na biyu wanda aka zartar shine kowace jiha, ka gane, kamar yadda nake ƙara faɗa maka, faɗin girman ƙasa da Ekiti da Akwa Ibom da Ebonyi, za ka haɗa ta da Kano ko za ka haɗa da Niger ko za ka haɗa da Sokoto, kowa za a bashi biliyan 10 10 ya je ya sai wai buses, ko ba gane ba, masu amfani da gas.
Motoci.
Sannan duk jihohin nan ina faɗa maka kusan guda 30 da wani abu ba su da inda ma za a je a zuba wannan gas ɗin. Babu wannan facility din.
Ba to ba a cikin kuɗin ba ne za a yi?
Ba a cikin kuɗin ba ne za a yi wannan facility din. Sannan abin da
Wai shi gas ɗin ba haka za ka je guri a ɗura maka gas ba, ya tsarin sa yake?
ba haka ba ne, kamar ai wurare ne kamar gidan mai.
Eh.
Yanzu gidajen mai ba gidajen mai ba ne nan can can gashi can gashi can gashi can gashi, ka je duk inda kake so a je a zuba maka.
Eh eh.
To kaga misali in su aka kawo, ai ya kamata a ce ma suna da wani central facility yanzu, gidan mai guda ɗaya, yau gidan gas wanda za su dinga dura shi.
Shi ma gas ɗin akwai gidan gas kenan da za ka riƙa zuwa.
To kuma me amfanin motocin nan? Na farko ba wani abin da ba shi da wani amfani, because yanzu dan ƙasar nan abin da yake neman abinci, mutuwa yake saboda yunwa, mutuwa yake saboda fatara, mutuwa yake saboda cututtuka.
Amma a nan shirin kuka ce transportation, harkar sufuri tana azabtar da mutum.
Baka gane abin da muke nufi. Magana ake ta motoci, ko ba gane ba, na ɗaukar goods and services. Abin da muke na ɗaukar kaya, ba na ɗaukar mutane ba.
Na ɗaukan kaya ne? Ba na ɗaukan mutane ba.
Mutanen in ka ɗauka ina za su je, ina za ka kai su? Kasuwancin is down, ka gane, ba inda za ka kai su, ba fito ake ba.
Ba inda za ka kai mutane.
In ka fito ina za ka je? Gararan ba ne, ka gane. In ka gana a movement na al'umma da goods and services, so tattalin arziki yana haɓaka. Kuma yau na faɗa maka da mutum ya hau mota gwamma ya waya, kuma mutum ya tracking in ma sako ne ya kai shi tasha. Haka ake yanzu, ka ɗan kunsa tasha, ka ba su abin da zaka ba su, su kai maka wani garin, wani garin aje a karɓa, ka gane, saboda abubuwan sun ta'azzara. Saboda haka wannan an yi kuwa creating governance ne, ka gane, kuma za a sake putting pressure akan naira, because motocin nan baka da su a Najeriya. Dala yanzu zaka nema, Muzammil, ka je ka shigo da waɗannan motocin na babu gaira ba dalili.
Ka fita siyo su.
Sannan kuma kana buƙatar another set of dollars ka so spare parts. Saboda kaga an yi baɗi babu rai kenan. Economic sense na faɗa maka da economic policies, duk waɗannan na faɗa maka taku ɗaya na tattalin arziki ba zai haɓaka ba, Muzammil. Sannan ina faɗa maka uwa uba ka ƙara samun wannan abin da muke cewa hydra headed monster, shine magana cin hanci rashawa. Duk waɗannan abubuwa na faɗa maka, gwamnoni na faɗa maka dawa za su yi, ina faɗa maka a canji dalar nan, ka gane, su kai ta Dubai su aje ta.
A cewa aka yi za su sayi motoci masu gas sannan za a sayi abinci, amma kai kuma cewa kai za a canji dala a fita.
Shine nake faɗa maka. Bari faɗa maka wani abu. Shine barin ina faɗa maka, barin faɗa maka kwangilan nan, barin faɗa maka ba abin da yake kasara mana tattalin arziki irin abu biyu, Muzammil. Na farko shine abin da muke cewa outright stealing, ka gane, ka saci kuɗi, ka gane, a asusun gwamnati in billions and billions and trillions, wanda na faɗa maka miliyan yanzu ta zama biliyan ma ta zama ƙauyanci. Sannan kuma over inflated contracts. Yanzu ka yi mamaki, ina faɗa maka nawa za a sayi wannan motocin. Kowane state da nata price din, ba price ɗaya za ka gani ba. Kuma muna nan za ka ce na faɗa maka. Yanzu in ka ga duba jarida taron Alhamis, za ka ga abin da wai aka sai tayoyi ba a fadar shugaban kasa, an sai taya ta miliyan 244.
Tayin mota?
Taya mota.
Ta wasu motocin?
Moto, oho, shine abin tambaya da jaridu suka dinga yi.
A ya oho ka sani ai.
A'a, shine ce maka that is abin da jaridu suka dinga tambaya. Wani motoci ne a villa har da za a cire quarter of a billion a sai wannan tayoyin? To this is bala'i da musifa da muke ciki.
Allah ya kyauta.
Kina faɗa maka. Sannan in ka gangaro wannan abu bi kawai, abu uku na ɗaukar maka, to shikenan.
Eh, dama kansu nake so yi magana, ya za mu dawo kansu, bara mu je ga Kwamar Bello Basi Fagge kan wannan batu guda biyu kafin mu je ga barista. Za a ba da naira miliyan 10,000 a sai motoci masu gas ga jihohi a riƙa ɗiban kaya, sannan za a ba da naira miliyan 5,000 ga kowace jiha a sai kayan abinci a raba, wanda honorable yana ganin ba adalci ba ne kamar jihar Kano.
Sannan bari dai ya gama, ka san akwai magana 50,000 50 wanda shi ma za a ba, to shikenan.
Eh, za mu zo ta ita ma. Sannan in ka ce za ka raba naira miliyan 500 da biliyan 10 ga jihohi. Yanzu kamar Kano ta ninka irin su Ekiti, kuma duk kuɗi ɗaya za a ba su. Ban san kai me ka kalla a cikin wannan batu da gwamnatin tarayya ta yanke hukunci a shekaran jiya ba.
To Muzammil, ko da akwai adalci wajen rabawar, kamar yadda babban yaya ya faɗa, misali a ce a kalli jihar da take da yawa kuma a bata kaso mai yawa sakamakon yawanta. Wannan abu ne wanda ya saba da daidai, kuma ina tabbatar maka a wajen talakan Najeriya dai wanda suke cewa sun yi danshi da wannan fitowar tasu da tattaunawarsu da abin da suka yanke ba shi da bambanci da hamma, kuma bai da tasiri wajen ci gaban talakan Najeriya daidai da musƙala zaratan. Domin idan ka tsaya ka kalli abin, abu ne wanda kuskuren jiya aka maimaita. Ban taɓa ganin shugabannin da suke kwatanta ko kuma maimaita kuskuren jiya da shekaran jiya ba irin shugabannin Najeriya, Muzammil. Wannan akwalan taku na maganar tallafi, idan ka tsaya ka masa duba da kyau, babu abin da ya haifa a ƙasar nan. Tsari ne wanda aka fara shi a zamanin shugaba Muhammadu Buhari, bayan an fito da tsare-tsare da za a yi wa talakan matsar gyaɗa a toshe masa hanyoyin da zai numfasa ta kowace irin fuska, sai a kewayo ta bayan fage ana ba mutane abin da bai wuce su ci a rana ɗaya ba, kuma abin da ake ba su idan da akwai mutane 100 bai fi a ba kaso 5 ba a cikinsu, sannan a kalla al'umma a ce an tallafa musu. Kaga indirectly bayan an talauta mutane ana koya musu bara kenan. Wannan ne yasa kaga mutane sun shiga masifa a shekara 9 ta mulkin da ake tun daga zamanin Muhammadu Buhari har kawo yanzu. Kuma ƙasashen da suka ci gaba, Muzammil, ba sa maimaita kuskure. Gwamnatin nan ta Tinubu daga zuwanta ta fi kowa sanin cewa wancan tsarin na shugaba Muhammadu Buhari na tallafi babu abin da ya haifa a ƙasar nan, amma daga zuwanta shi ta fara yi bayan ta ƙara yi wa talaka matsan gyaɗa fiye da yadda gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi wa talakan Najeriya, sai ta fito da wani tsari na maganar cewa za a tallafa wa al'ummar Najeriya. Aka ɗauki maƙudan kuɗaɗe aka haɗa baki da waɗannan gwamnonin waɗanda muke zargi, aka rinka ba su kuɗi da sunan wai su je su tallafa wa mutane. Inda gaske so suke su taimaki mutane, su ba mutane kuɗin local government ɗinsu mana da ake ba su daga federal allocation. Gwamnatin Tinubu idan da gaske so take ta taimaki al'ummar Najeriya, ta daina wasan kura da kuɗaɗen talakawan Najeriya, talaka yana gani.
Kamar wanda kuɗi aka yi wasa da su, in kai wasa
Kwana-kwanan nan aka fidda wajen naira miliyan 20,000 da wani abu, Mozambique, kawai don gyaran gidan mataimakin shugaban kasa. Gidan mataimakin shugaban kasa, shin Osinbajo a da lokacin da ya zauna a gidan haka yake zaune? A titi yake gidan? Babu gida. Gida ne wanda duk ɗan adam ɗin da ya samu kansa a ciki aljannar duniya ce, Muzammil. Amma saboda kawai an samu Najeriya a fidda wannan kuɗin gyara. Ka kalli irin yadda aka yi almubazzaranci a hawan Tinubu kawai a kuɗin gudanar da gwamnati tsakaninsu da iyalansu, Muzammil.
In ka ce aka almubazzaranci, an yi amfani da kuɗin, an sai abin da ya kamata, sai dai ku kalle shi cewa kamar an ninka, amma ba za ka ce almubazzaranci ba, comrade.
Ka gane? Muzammil, ka gane wani abu? A ƙasar minti ɗaya, a ƙasar a almubazzaranci ne wallahi. A ƙasar da al'ummar ƙasar shugabanni suke ce musu su yi haƙuri, a ƙasar da duk wani abu da ka sani gwamnati ya kamata ta yi wa talaka ba ta iya masa, Muzammil. Sannan a ƙasar a ɗebi naira miliyan 500, har biliyan fa, har biliyan naira a siyo matar shugaban ƙasa motoci. A ƙasar a ɗiba irin waɗannan kuɗaɗen ana irin waɗannan abubuwan, Muzammil. Gwamnoni da kake gani kawai wani tsari ne na su fito a ba su kuɗi su ji kuɗaɗe a hannunsu su zo su zaɓi 'yan siyasar su domin su bunƙasa siyasar su. Amma na tabbata da shugaba Tinubu da su ba sun yi wannan zaman ba ne domin talakan Najeriya ya amfana ko don ci gabansa ko don wani abu. Kuma wannan abun ina tabbatar maka a'a, ka gane a'a.
A'a, ya za ka ce an yi zama? Abu zai yiwu ba.
To ai shi isa na gaya maka duk
Eh, abu zai yiwu ka ce an yi zama ba don ci gaban al'umma ba, comrade.
ka fahimci wani abu, Muzammil, duk ina zuwa ina a'a, ai ka kasa ganewa.
Wannan kalma ta aka gaskiya.
Idan har na yi wani abu shekaran jiya na ga abin bai haifar da wani ci gaba a cikin al'umma ba, na yi shi jiya kuma bai ƙara haifar da ci gaba a cikin al'umma ba, idan na zo yau na ce zan yi, ba dalilin da zai sa a ce dan al'umma ne.
To sai ka ce kai a fahimtar ka gwanda gwamnati ce kaza a fahimtar ka.
A ba ai wannan haka haka aiki a zahiri. Sun fi kowa sanin halin da talaka yake ciki, kuma duk musifar da ake ciki a ƙasar nan su suka tsuguna suka ƙyanƙyashe kwan da ya haifar da waɗannan musibin, Mozambique. Abubuwa ne ga su nan a zahiri, abubuwa ne na wanda zaka ce ba dalilin yin su. Yanzu bari baku wannan misalin, wannan shigar rigar subsidy da ake yi, shin Najeriya ta fi ƙarfin ta iya tace man fetur ɗinta a cikinta? Ka ɗauka ma misali a ce misali inda ci gaba suke buƙata ko kuma suna tausayin al'ummar Najeriya, yau a zo a ce a tace man fetur a cikin Najeriya, a ce talakan Najeriya zai iya sayan litan man fetur ₦100, Mozambique, ₦100 a caje shi kawai cost of production na samar da man nan. Duk musifar da za su yi wa talaka su je su yi, za a zauna lafiya, ƙasar nan za ta samu daidaito. Amma sun ƙi yin wancan aikin. Saboda haka wannan abin ni a wajena, in suna ƙaunar talakan Najeriya, su ba wa local government kuɗinta, sannan su shawarci shugaba Tinubu wancan tsarin na Muhammadu Buhari a sauka daga kan shi.
Wanne ne?
Magana cewa rufe boda ko mu ci da kanmu, ƙasar da baka da tsaro, ƙasar da baka da tsari na mechanized farming, Muzammil, ƙasar da baka da wutar lantarki tartibiya, ƙasar da baka da tsari na yaƙar cin hanci da rashawa yadda gwamnati in ta tashi taimakawa manoman zai je gare su, wani irin abu zaka zo da shi ka ce wai zai kai ga al'umma? Babu. Ka gane ko?
Akan batun buɗe bodan nan, wani ya ba da shawara ya ce malaman addini da sarakuna da manyan 'yan kasuwa da jagoran al'umma su je su ce suna ganin son ganin shugaban ƙasa kawai suna so a buɗe boda.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kana kan wani ra'ayi?
A sosai Ai ni daman ban taɓa goyon bayan rufe boda ba. Rufe boda
Wai wannan tawagar da za a yi nake magana.
Zai wahala Zai wahala ya tasiri.
A ja hankalinsu. Eh, amma ya kamata a ja hankalinsu.
Ina goyon baya 100% saboda duk mai hankali a ƙasar nan ya san cewa a zamanin Buhari an rufe wa 'yan jari hujja ne, ko kuma an tokare musu talaka kawai suna matsarsa. Shi ne abin da ake kenan, ka gane ko? Kai talaka, an rufe boda don wa'annan mutanen an ba su kuɗin ƙasa, sun yi kuɗi kuma su rinka yi maka matsan gyaɗa. Abin da ake kenan. Tun da aka rufe boda har ka yanzu babu wani ci gaba da aka samu. Tun da aka rufe boda, daga lokacin da Muhammadu Buhari ya rufe boda, Muzammil, har kawo yanzu ake ɗanɗana musifar tsadar abinci a Najeriya, kuma ba a taɓa samun ci gaba ba kowace rana ɗaya. Kuma duk mutum mai hankali idan ya abu ɗaya yau ya ga yayi kuskure, Muzammil, baya maimaita shi gobe. Kuskure ɗaya a wajen mai hankali an riga an wuce wajen, sai yayi bibiya ya ga dalilin me yasa ya samu wannan kuskuren. Rufe boda a ƙasa idan ta ci gaba abu ne mai kyau. Ko China da ake magana, ai kamata wata ran mu zauna mu tattauna issue na rufe boda na China. Ba haka suka yi ba, ni na gaya ma ba haka suka yi ba.
Allah ya kyauta.
Waɗanda suke fakewa da China su ce kaza, mun bibiya, ba haka aka yi ba. Ka gane ko? Ita ƙasa idan kafin ai policy yana da buƙatar waɗansu su structure kafin a zo a saka shi. Wannan akwalan taku idan ba a cire shi daga Najeriya ba, ina tabbatar maka babu randa abinci zai samu a Najeriya.
Allah.
Ka kamanta farkon zuwan gwamnati na ta yi magana state of emergency a harkar abinci. Ba an yi magana state of emergency a harkar Dokar ta ɓaci akan magana abinci ba.
Dokar ta ɓaci.
Haka ake state of emergency a kundin tsarin mulkin Najeriya? In ban manta ba, mu zambi wannan barista, kamar sashi na 305 ne ko ya bayani akan state of emergency. Haka state of emergency yake? Tun yau shekararsa ɗaya da saka state of emergency a harkar abinci. In aka ce an saka state of emergency akan issue na abu, ana nufin za a yi amfani da available resources ta kowane irin ɓangare, ko da baya cikin kasafin kuɗi, sai an shawo kan wannan matsalar.
Allah ya kyauta.
Daga lokacin da Tinubu ya saka state of emergency a harkar abinci, musifa aka ƙara shiga a ƙasar nan.
Allah ya kyauta. To Allah ya kyauta.
Kaga ya zama yaudara kenan.
Allah ya kyauta. Barista Wilson Dan Baito, ya ka kalli wannan kuɗi naira miliyan 15,000 da za a fitar ga jihohi domin siyan abinci a raba da kuma motoci masu gas?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato actual figure, a hakikanin shi alƙalamin kuɗin da za a fitar domin a sayi wannan kayan abinci shine biliyan 155. Kuma shi wannan kuɗin za a ba wa gwamnoni ne shi, ka gane ko, wanda kuma a ƙarshe za a danno shi kasuwa. To kuma shi ala kulla halin ka fuskanta, na faɗa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. A ƙasar nan duk sa'ilin da ka ce wani abu da zai zo hannun talaka za ka ba da shi amana ibiyo ta hannun gwamna, to kawai ni a fahimta ta gwara federal government ta riƙe kuɗinta. Ka fuskanta ko? Saboda ba yau aka fara ba. Honorable, idan baka manta ba, akwai lokacin da Najeriya aka wayi gari cewa duk ƙasar an kulle ta saboda annobar COVID-19. Saboda haka a lokacin gwamnati ta ga cewa talakawa akwai waɗanda hannu baka hannu ƙwarya suke rayuwa, sai sun fita ko ƙwadago ko kasuwa suke samo abin da za su ci da kansu, su ci da iyalansu. Gwamnati ta buɗe rumbunta na abinci ta ba wa gwamnoni. Amma abin kunyar da aka yi, ba wata jiha a wannan lokacin da aka ce ga wajen da ake layi talaka ya je ya karɓi abincin da federal government ta bayar. Ni dai ban san jihar ba. A jihohi irin su Kaduna, su Filato, su Adamawa da shauransu, talakawa suka gano rumbunan abincin da gwamnoni suka taskance wannan abincin, suka je suka ɓaɓɓalla shi, suka samu abin da suka samu su ci da kansu. A wannan lokacin ne gwamna El Rufa'i yake cewa shi dalilin da isa bai bayar ba, kasancewar nasa abincin ya rikide ya zama poison. Ka fuskanta ko?
Ya lalace.
Eh, to haka gwamnoni suke foyo. Zuwan wannan gwamnatin da ta yi, ai ba wannan ba ne karo na farko da ta fara ba wa gwamnoni biliyan 5-5 akan a rage raɗaɗin talauci a cikin talakawa. Amma ɗan cikin birnin Kano ne kai Muzammil, dan Allah unguwa kuwa ka san an ba wa biliyoyin farko da aka fara bayarwa.
Amma akwai mutane masu yawa, mutum miliyan 20, ka ce dole sai ka gani, barista.
Biliyan 5 ta yaya za a yi ta ɓuya a miliyan 20? A mutum miliyan Ni dai ban gani ba.
Barista yana nufin shi bai ga rabon da aka yi ba. In wani ya ce kuma ya gani fa?
Honorable, ka gani? Basi.
To amma honorable, ya za a yi duk kuna office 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 ku ce za a ba ku rabon tallafin abinci? Za ku gani.
Amma ba a cikin al'umma muke rayuwa ba.
Ai idan da abin ya watsu, idan da abin ya watsu ai za a gani.
Na farko ai ba magana office ake ba. Kuma na farko ba a ce ai ba za a ba barista ba. Kowa yana da haƙƙi, kowa ɗan ƙasa ne.
Yanzu barista sai zai karɓa abincin ne.
So sai ya kamata Ai ba ma ai na faɗa maka in ka'ida ake bi ba bi bai zai ba, kowa kai mishi za a yi gida gida. Ka gane, ba zancen bi za a yi ba. Kamar yadda yake faɗa maka wannan biliyan 5 5 da aka fara ta farko ba wanda ya ganta, ba wanda ya san yadda aka yi da ita.
A gwamnatin Tinubu nan, bari in baka alal takadiri, a lokacin COVID-19 akwai 'yan kasuwa kamar Alhaji Aliko Dangote, Abdulsamad Isiyaka Rabi'u, sun yi ƙoƙarin ba da palliatives, wasu biredi, kayan abinci, duk talakawa a unguwanni, gida-gida ake zuwa a kai musu biredi. Ni dai na san a cikin gari an yi wannan rabon, ka fuskanta ko? To ya za a yi a dinga ganin motsin 'yan kasuwa, a dinga ganin motsin wasu al'umma, amma gwamnati da aka ba ta haƙƙin talakawa.
Sosai. Yanzu bari baka wani misali, barista. Akwai wanda a garin nan zai ce bai taba ganin tallafin da BUA ya ba wani ba, kuma tallafi wanda zai amfani mutum ko kaka ko sau ɗaya a cikin shekara 2 zaka ce ka gani. Ba wanda a cikin mu bai taba gani ba.
To kaga yanzu waɗannan abubuwan, honorable yi wata magana guda ɗaya da ike cewa wannan abin a ƙarshe talakan da ake son za a taimakawa shi za a ƙara jefa a cikin takaici. To ni ma akan wannan gaban nake, saboda abin da za ka yi la'akari da shi, wannan biliyan 155 da za a danno wa gwamnoni, mafi yawa in ba a yi sa'a ba, ka gane ko, wannan kuɗin batan dabo zai. In kuma i batan dabo, ka gane ko, ai ba naira ake ajiyewa ba, daga ƙarshe daloli za a je a siya, kai sama abincin za a je a siya. In ka ce za ka sai wannan a abin nan ɗin, ka gane ko, ka ƙara haifarwa da talaka wani bala'i.
Shi ma Damuna ce yanzu bala'i. Ba kaka ba ce Muzammil.
Dalili, ka gane ko, shi a law of supply and demand na economy, cewa a ƙa'idar tattalin arziki duk sa'ilin da buƙatar abu yayi yawa a kasuwa, sannan farashinsa zai ɗaga.
And demand ba. Zai ɗaga.
Yanzu a ce ga gwamna al takadiri zai amfani da biliyan 5 ɗin nan ya zo kasuwar Dawanau siyan kayan abinci, wallahi kafin ka ce me wannan komai ya tashi.
Da Kafin azahar ya tashi.
Me yasa to?
Shi ne demand and supply ɗin.
Saboda dalili kuɗi ya shigo cikin kasuwa, ana neman abu babu shi.
Abu kuma abun babu shi.
Saboda haka ai shi idan dokar ta ɓaci kake so ka sa, ita gwamnati ta fi kowa sanin yadda za ta sauƙaƙa a talaka.
Bai wadata ba.
Yanzu dai ba cewa aka yi a noman abinci ba, in an yi noman abinci talaka zai samu sauƙi. Wani sauƙi tun da aka fara wannan nomar 'yan Najeriya, wani sauƙi talaka ya samu?
Yanzu dai aka Dogo Gide zai yi gadin gwamnoni.
To yanzu barista, ka so samu inda yake min kaikayi.
Ka gane ko?
Yanzu shugaban ƙasar Brazil daga zabensa, ka san abin da ya duk abin da ya shafi ɓangaren noma sai da aka rage farashi ba 50%, taki ba 50%, pesticide, herbicide, duk abin da ka sani.
Kaso 50 cikin 100. Komai ya koma rabi.
Saboda haka ya ce yana nan kuma da rai da lafiya ya zira ido. Misali lokacin da aka zo aka yi girbi ya tabbatar abinci sai ya sauko, because an san kamar yadda barista yake faɗa, there is a new sheriff in town. Bai zo da wasa ba, kuma 'yan ƙasa suna son sa, kuma ya zo da kishin ƙasar shi. Saboda haka yau misali a can, misali nake faɗa maka, ana sayar da buhun shinkafa misali 5,000 a Senegal. Ina tabbatar maka bayan da kaka ta zo sai buhun shinkafan nan ya dawo 2,000. Ina faɗa maka saboda wannan tsari da gwamnati ta fito da shi.
Sai na 2,000.
Kamar yadda barista ya faɗa maka babu kayan. Saboda haka bala'i kan bala'i kamar yadda na faɗa maka zai ƙara haifar da ƙasar.
To a honorable,
Da yunwa da zai ƙara haifar da ƙasar.
Na.
last year akwai lauyan da ike gaya mai ike cewa a garinsu shinkafa tana zangarniya, lokacin da ta fara nuna ta kai lokacin da za a
Girbe.
Za a yanke ta.
girbe ta, wallahi ma kamfaninnikan shinkafa suke zuwa su siye ta.
Shi ne ɗazu na faɗa na ce ai abincin da ake noma a Najeriya fita ake da shi, ba za a yi dokar hana fita da abinci ba.
To ai ko a nan ake processing ɗinsa, a cashe shi, a fito da shi, a taho da shi sun ga buhu-buhu. Gwamnatin tarayya ya kamata ta sa dokar ta ɓaci akan wannan. Wanda dalili ne kana noma a Najeriya a ce wake ya koma ₦5,000?
6,000. Masara na faɗa maka shinkafa ce yau 5,000 a yau ɗin nan.
Haba, ya ake son talaka? To kuma fa kuma honorable, a cikin wannan halin da ake ciki a Najeriya, wannan talaka da wani sa'in majoratin talakawa sai dai su ci da rana da daddare, gobe kuma a ci da safe da daddare, ba a iya cin 3 square meal. A kuma wannan lokacin wai ake tunanin cewa shi shugaban kasa domin ya fantama ya huta da shi da mataimakinsa, tare da cewa akwai presidential fleets, ka gane, jirage, ka fuskanta ko, guda wajen 11, a ce kuma wai yanzu suna buƙatar sababbin jiragen sama.
Jiragen sama.
Wace ƙasa ake yi wa irin wannan mulkin a duniya? Shi mai mulki in ya zo a ƙa'ida bauta wa al'umma izo yi, ba zuwa i ya zo da shi da iyalansa su ce za su yi fantama su yi handuma da babakere da dukiyar al'umma. To saboda haka ni gaskiyar Allah ba na goyon bayan a ɗauki kuɗin talakawa a ce za a ba wa gwamnoni.
A honorable, a zaman da aka yi na fada shugaban ƙasa, majalisar zartarwa an yanke za a yi wasu ayyuka kamar titi daga Sokoto zuwa ina ne ne?
Muzammil. Na'am. Daga Sokoto zuwa Badagry.
Badagry zuwa Lagos Calabar.
Daga Lagos zuwa Calabar. Sannan za a yi titin dogo Daga Port Harcourt zuwa Maiduguri.
To, To sai na ji wani mai sharhi yana cewa fa ƙarshen ta wa'annan duk bashi za a ci. Wannan zai kai mu ga bashin Najeriya zai ci gaba da karuwa, wanda hauhawar farashin da za ta ci gaba da karuwa, ƙarshe kuma a ce akan ɗan Najeriya za a yi tatsa a biya kuɗin.
To ai Muzammil, Kar ka manta a wannan meeting na FEC an ƙara cewa, ka gane, za a ba wa duk jiha ta waro talakawa guda 100,000.
Eh, za mu zo wannan gaba.
A'a, ai duk yana haɗa da wancan ai. Saboda haka dole mu gama shi mu faɗo wannan. Za a ba su duk tare suke, za a ba su 50,000 50,000 tsawon wata 3. In ka duba waɗannan kuɗi sun kama half a trillion naira, in ka buga kuɗin ya kama biliyan 540. Kamar yadda na faɗa maka yadda an sace waɗannan kuɗin ba ɗaya ba ba biyu ba a wannan ma'aikata ta jin kai lokacin Buhari. To haka the same thing, saboda ba rijistar. Ka san wannan ta zo za ta fara wannan badakalar da cuwa-cuwa, ita ministan da shugaban ƙasa ya dakatar a gyaran rajistar ma.
A ba ta ce da za ta yi, ta ce za ta fara.
A gyaran rijistar ma na faɗa maka a nan ta fara ba da kwangiloli na ƙarya, aka dakatar da ita. Saboda haka ba ka da wannan tsarin, ka gane. In kuma suna ina son kowane state kafin a fara ga jaridu na duniya ko ina a buga a jarida. Kano misali za a ba wa wane da wane da wane da wane, ga address ɗinsa, ko ba gane ba, mutum 100,000 tunda wata 3 aka ce za a ba su. Saboda haka abin da ake ta yi, ka gane, is a waste, garbage in garbage out. Kullum abin da ake faɗa, ka nuna wa yadda, ko ba gane ba, mutum zai yi noma, ko kuma ka nuna mutum yadda zai kamo kifi, ka gane, ba ka ɗauko kifin ka ba mutum a baki ba. Wanda na faɗa maka yanzu ba kifin kake bashi ba, abin da nake faɗa maka loma abinci zaka bashi. Wannan abin duk da ake kawa, ko ba gane ba, tsari ne na faɗa maka na IMF da World Bank, shine ka ƙara ƙasƙantar da al'ummarka, ka gane, ka ƙara mai da su destitutes, ka ƙara mai da su beggars, ka ƙara tsiyatar da su da faratar da su. Saboda haka wannan duk policies din zaka yi, at the end of the day dai, ka gane, ba zai haifi ɗa mai ido ba. Daɗa ni tsayawa za mu yi cikin fatara, cikin talauci. Wannan kuma ayyuka da kake zance baki ɗaya ayyuka ne da ba za su yi making impact akan tattalin arziki ba, because duk kamfanonin waje zaka bawa. Saboda haka su kuma ran da ka ba su, su ma neman dala suke su fitar da kuɗin waje. Saboda kamar yanzu wancan na faɗa maka aiki ne aka ba da shi tiriliyan 16 wanda ya fi kowanne kwangila tsada a duniya.
Shi wanne?
Wannan titi kilomita 700 da tsakanin Lagos zuwa Kalaba.
Akan kuɗi nawa?
Tiriliyan 16.
Tiriliyan goma sha shida.
Goma sha shida, kaga dala biliyan 16 kenan, wanda an ba da tiriliyan 1.
Akwai kuɗin aikin?
Wai sani ina faɗa maka tun daga shi an fara bashi mobilization, ko ba gane ba, shine nake faɗa maka wani kwara, ko ba gane ba, mutum ɗaya wanda in kana son, ko ba gane ba, arziki ya tsaya a cikin ƙasarka, arziki ya tsaya ya yadu a cikin al'ummarka, to irin wannan aiki sai a ɗauko kamfani gaman guda 20 kuma a gama shi in time, kowa a karkasa mushi, because duk duniya, Muzammil, ba inda Allah ya aje kayan aiki, kayan gine-gine da kayan titi irin Najeriya. A nan ƙasar ka take, a nan yashin ka yake, a nan simintin ka yake, a nan rodin ka yake, a nan ƙarfin ka yake, a nan fentin ka yake. Amma duk duniya ba inda ake kwangila, ko ba gane ba, ake almundahada irin Najeriya.
Duk akwai a nan.
Kuma ba inda ake kwangila titi the lowest quality in the world, wanda bayan wata ana commissioning the next month ya fara lalacewa.
Kuɗi ya tsada kuma ba inganci?
Ba inganci irin Najeriya. Sannan wai za a ɗauko wannan ba a fitar da alƙalamanta ba, from Sokoto to Badagry, ka gane, ita ma za a ba da wannan babu alƙalamanta, ba a fitar da trillion misali nawa za a kashe ba.
A wai an ce zai kai tiriliyan ne?
A'a, na ce to bari in baka example, ai ga Kano nan kilomita ce kawai 34.
Daga ina zuwa ina?
Daga yan kaba, in ka san yan kaba, round about yan kaba zuwa kwanar Ungongo. Abinda na faɗa maka, Allah ya ji kare dan kishin ƙasa, kullum muna mashi addu'a, Janar Abacha, abinda ya ba da aikin baki ɗayansa ring road, ka gane, design ne tun Audu Bako a naira miliyan 80.
Miliyan 80.
Yau amma yanzu gashi za a yi maka kilomita 34 a biliyan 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 237.
Biliyan. 230.
37 kuma Ba malala gashin tinkiya.
Ya ninka wancan aikin sau nawa?
Sannan kuma dan CECC aka ba kamfanin China. Kamar yadda na faɗa maka, babu wani abin da suke, duk abin da ka ba su fita shi suke da shi daga waje. Banks ɗinka, saboda an yi inflating aikin, ka gane, an yi over inflating, an yi over inflating, an ninka shi, an ninka shi, an ninka shi. Wurin bankunan ka suke zuwa su karɓi kuɗi, ba sa sa ko sisi aiki, saboda su riba ce a wurin su. Abin da duk aka ba su mobilization suka sallami ma'aikata, ko ba gane ba, su kuma rago ƙasar su za su kai. Saboda haka da kuɗin ka ake cewa, shine muke cewa ka koma modern slavery. Haka wancan na faɗa maka kwara aka ba, haka wannan ba mu san wanda za a ba ba na wannan a Sokoto zuwa wannan. Saboda haka daman maganar layin dogo jirgin kasa shi ma nasu ne. Saboda haka in bashi ne na faɗa maka, daman ka je neman bashi, aikin da za a yi maka misali a $1 billion, in ka je neman bashi daman baka da basira, baka da technology din, kuma daman haka suke so, baka da kishi ko ƙwayar zarra na ƙasar ka. Saboda haka za a zo a ninka maka wani aikin a ce a $1 billion za a yi maka shi a $3 billion. Kamar ina baka example da yake suna da kishin ƙasar su Niger, lokacin da aka yi musu matatan mansu dala miliyan 600 aka kashe kwata-kwata. Yanzu da aka yi layin pipeline 2000 km aka yi layin daga inda man yake zuwa port din Kwatano kilomita 2000 ne. Kafin lokacin ka'idar kwangilar ta cika an gama kwangilar saboda kishin ƙasar su.
An gama.
2000 kilometers aka yi laying pipe na exporting in crude oil.
Kilomita dubu biyu.
2000 aka gama. Amma yanzu a Najeriya mu ne duk duniya Muka fi inda ake samun abandon projects, uncompleted.
Wato an kwaso ayyuka a ƙi gama.
Har a mu ne na farko, mu ne muka ɗauki wannan bakin Babu gasu nan.
Duk duniya Najeriya ta fi Kowace gwamnatin ta zo ba ta ci gaba. Sai ta nata.
To ka gani, to irin wannan musifa da bala'i da muke ciki kenan. Sannan sai mu gangaro da kake magana duk basu suka za a ciwo. To yanzu ina faɗa maka Muzammil, ina kira ba da ƙaramin murya ba, da babban murya, ina kira ga shi NSA Malam Nuhu Ribadu. Gwani ne, expert ne kai wurin sanin kare tattalin arziki, ko ba gane ba, da yadda ake kare tattalin arziki. Ina kira ga shi DG, ko ba gane ba, Bichi, DG na DSS, ka gane, Bichi.
Wajibi.
Ina kira kuma ga shi DG na NIA, Malam Ahmed Rufai. Abin da yasa na kira waɗannan mutane guda uku dukkan su.
Malam Ahmad Rufai.
Eh, sunan shi Ahmed Rufa'i.
To.
Dukkan su mutum uku ɗin nan, Ubangiji Allah ya sa saƙon na je gare su, because me? Sun yadda da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mu da mu da su, mutuwa nan tana nan tana jiran mu, kuma kowa abin da ya shuka sai ya girbe shi a hannu. Ba abin da kasan nan ba ta yi musu ba.
Menene saƙon?
Ta yi musu riga, Ta yi musu riga, ta yi musu wando, ta yi musu komai.
Ta yi musu komai.
Wannan musifa da muke ciki shine wanda zai shafe Nigeria, ka gane, to the point of extinction, shine wannan bashi yanzu da muke ciki.
Bashi.
Da kake magana waɗannan ayyuka, bashi abin da ake bin Najeriya a first quarter na 2024 shine trillion 121. Buhari, ko ba gane ba, wanda ya buɗe gate ɗin cin bashi, ka gane, ya buɗe, na faɗa maka, jirgin ciwo bashi. Ba a taɓa samun gwamnati wanda ta ci amanar ƙasa irin gwamnatin Muhammadu Buhari ba. Ba a taɓa samun gwamnati, ko ba gane ba, wanda ta ɗore wa cin hanci da rashawa gindi ba. Aka ciwo kuɗin nan ba su suka da gida da na waje, ta jefa mu cikin bala'i, cikin musifa. To yanzu ita kuma wannan gwamnatin a wata 9 abinda ta ciwo bashi trillion 34. Buhari ya bai 87, yanzu 121. Wannan alƙalima ne da DMO ta fitar, wato ita wannan hukuma mai kula da basussukan Najeriya na gida da na waje. To yanzu a first quarter fa, muna cikin second quarter, shine April, May, June, ba mu san kuma yanzu me aka ciwo ba. Sannan zuwa December 2024 ba mu san bala'in da za mu shiga ba. Saboda haka kuma babu hanyar Nuhu Ribadu ya san wannan da su dukansu wanda na ambata.
Da ba na son san me zai yi kake kiransa.
Shine rage na farko, shine I declare state of emergency akan tattalin arzikin nan, a tsaye da basu sukan nan, saboda babu dalili, babu gaira, babu dalili.
Shi zai yi?
Of course, ai NSA ne, hakkinsa ne, National Security Advisor ne. Shawara, ko ba gane ba, maganar tattalin arziki duk yana ƙarƙashin ofisinsa. Maganar tsaro, ko ba gane ba, tana ƙarƙashin ofisinsa. Waɗancan na faɗa maka tsaro ne na gida, ko ba gane ba, na waje. Shi sa duk misali ne including ɗinsu, because duk lokacin da ka tsaya ta al'ummarka, ka tarar da al'ummarka, to fa irin abubuwan da za su biyo baya kenan. Dalili, Muzammil, bari in faɗa maka, a yanzu a lokacin da Buhari ma zai tafi, kashi 95 na income ɗinmu, ka gane, na abin revenue ɗinmu, saboda haka da shi muke servicing debt, ba fa bashin muke biya ba.
Biyan kuɗin ruwa.
Kuɗin ruwa muke biya, Muzammil. Kuma yadda suka ci yadda suka ci amanar ƙasar nan, sai suka yi tie loan ɗin, barka ji mana.
Idan Najeriya ta samu naira 100. A ba cin amana, a wannan ba cin amana ba.
Cin amana ke. To whatever you think.
Ba cin amana ba.
To ni cin amana ce Bari in faɗa maka.
A yadda suka yi aikin su.
Bari Yadda suka ciwo bashi, bari in faɗa maka.
Wannan kai a ganin ka ba aiki ba. To yadda suka ciwo bashi, ka karɓi wannan.
Bari in faɗa Bari yadda suka ciwo bashi, Muzammil, shine duk bashin duniya, ko ba gane ba, in kana so tattalin arzikin ka ya haɓaka, ana ce mishi asset based loan. Ita aikin da ake ko katarar da aka yi ta biya kanta. Amma mu sai suka yi tying din loan ɗin mutu revenue based loan suka yi mana, ba asset based loans ba.
Yani aka yi tayin aka haɗa shi aka ɗaure shi.
Yau Agreement, a yarjejeniya. Saboda haka duk kuɗin shiga da za a samu da duk wani kuɗi da zai shigo Najeriya, Da shi za a dinga biya.
Da shi za a riƙa biya.
Sannan kuma Muzammil, ka duba yanzu abin da muka yi servicing debt a shekara 8 ɗin.
Biyan kuɗin ruwa da muka yi.
Kuɗin ruwa za a ga mun biya kusan tiriliyan 40, amma a yau har yanzu a lokacin da ya tafi ana bin mu tiriliyan 87.
Kaga an biya rabi da kuɗin ruwa.
Da kuɗin ruwa. Sannan yanzu mun tafi 121 trillion. Saboda haka shine nake faɗa maka, in akwai abin da zai kai mu point of extinction, wannan shine. Ya kamata mu zama malaman tarihi, ya kamata mu ɗauki darasi, ko ba gane ba, da abin da ya faru a Arab Spring ya zame mana izina, da abin da ya faru a Sudan ya kamata ya zame mana izina, da abin da yanzu yake faruwa currently a Kenya ya kamata ya zama wa shugabanni izina. Saboda ba yadda za a yi, na faɗa maka, wannan ba su suka me aka yi da su, Muzammil? Talaka bai gani a ƙasa ba, Muzammil. Ba abin da aka yi mishi wanda yau ya inganta rayuwarsa.
Ga ina yawan fara an yi titin dogo, an yi jirage.
Wanda ya inganta Bari faɗa maka, ba abin da Bari faɗa maka, babu shi.
Ko da ku ce ba zai biya abin nan ba, amma sufuri tana kawo tattalin arziki. Ya inganta.
Muzammil, a yau na faɗa maka, ɗan Najeriya fi kowa talauci a faɗin duniyar nan. Yau ɗan Najeriya shi ya fi mutuwa da yunwa, malnutrition. Haka matanmu, haka ƴaƴanmu, su suka fi kowa rashin zuwa makaranta, Muzammil. Bala'in da quantum ɗin da musifar da muke ciki, wallahi Muzammil, ba magana wasa nake maka ba, ta wuce duk yadda kake zato. Mutum miliyan 200 suna cikin bala'i wanda mutum 2,000 suka saka su. Kuma waɗannan turawan da suke gani, wannan tsare-tsaren da suka ɗauka, ko ba gane ba, neoliberal economic policies nan ba zai taɓa haifar wa ɗa mai ido ba. Kana gani yanzu fa majalisa aka kona a Kenya, mutum 22 suka mutu a saboda su ma bala'i da musifa da suke ciki.
Su ma bashin ne.
Su ma bashin ne, na faɗa maka. Kuma na faɗa maka ana zuwa an mai da kai, zamanantar da kai akan bauta. Ba ni ba na faɗa maka, ba iyayenmu da suke da rai ba, ƴaƴanmu da jikokinmu.
Allah ya
Yanzu misali na faɗa maka Muzammil, abinda yau Bature, ka gane, ko ɗan yammacin Turai ko ɗan China ko India ya kamata ya zo ya ɗauki dukiyar ka misali a $1 billion, yau zai ɗauke dukiyar Najeriya ya biya ka $1 billion. Yanzu abinda zai zo da Ita is $10 million.
Abin ya ragu wajen kaso 10.
A'a, ya kaso 10, kaso miliyan $1 billion sai kamata ya ɗauki dukiyar ka misali ya baka, ko ya sayi riɗinka, ko ya sayi gold ɗinka, ko whatever, ko manka, amma ya zo ya baka $10 million, shi kuma ya tafi da arzikinka na $1 billion.
Subhanallah.
Sannan kuma wannan karya
Kuma zai kamata ya baka ₦10 sai baka ₦1.
Zai baka, a'a, zai baka ₦10 sai ya baka kwabo ɗaya.
La hawla wala quwwata. La hawla wala quwwata.
₦1.
Za a ₦10 ina faɗa maka sai ya baka kwabo ɗaya.
Ai naira ɗaya. A misalin da kai ɗazu naira ɗaya kama.
Abin da ya kama kenan, Muzammil.
Allah ya kyauta.
To kuma in ka sake karya yadda suke karya darajar naira, yadda aka structure din bashin, in suka karya darajar naira sai kuma bashin ya ƙara hawa, saboda bature ya fi ka zalunci. Saboda haka kana karya kuɗinka, kuɗin tana ƙaruwa, kuma ruwan kuɗin interest yana ƙaruwa, Muzammil.
Allah ya sauƙi. A barista, kafin je ga kwamar a wannan gaba, muna magana ne akan kuɗi da aka bayar. Kaji ma za a yi titi daga Lagos zuwa Kalaba akan tiriliyan 16. Sannan ga aiki daga Sokoto zuwa Badagiri, shi ba a ma faɗi kuɗin ba. Amma dai honorable ya nuna cewa wannan ya sa bashi sai ƙara ƙaruwa yake, yanzu bashi ya tafi tiriliyan wajen 125 a Najeriya.
121 a first quarter na 2024.
121. To 121.
Ba su fitar da alƙalamin ma na wata 3 ba.
To kaga akwai wani mutum na san masu saurare da yawa yanzu sun riƙe sunansa saboda yawan faɗa sunansa da na yi a program ɗin nan.
Na. Na.
John Perkins.
John Perkins.
Wanda i wanda i Confession of Economic Hitman.
The story of economic hitman. John Perkins ba? Of economic hitman.
Wanda hakan yana nufin cewa ikirari na amsa laifi da waɗanda ake ɗauka hayarsu su je su kashe tattalin arzikin ƙasashe masu tasowa. To shi wannan John Perkins ɗin yana daga cikin mutanen da aka dinga haya su kashe tattalin arzikin ƙasashe musamman na Afirka da masu tasowa. To abin da i faɗa.
A wannan satin akwai wata marubuciya a Daily Trust a bayanta.
Eh.
Sunanta Aisha something Yusuf a baya. Wannan magana taka exactly shi ta elaborating a baya.
Ta ƙarin bayani.
Eh, akan shi Confession of Economic Hitman din da yadda suke ƙasar tattalin arzikinmu.
To abin da duk ya faɗa, siffar da ice shugabanni da ake haɗa kai da su su ci amanar ƙasashensu suke haɗa kai da bankunan IMF da su World Bank, ka gane ko? To siffar in ka kalla a Najeriya duk irin wannan siffar ta tabbata. Shine a je a ciwo bashi, a zo a ce za a yi titi, a ciwo bashi a ce za a yi airport, a ciwo bashi a ce za a yi titin jirgin ƙasa. Duk abu unproductive wanda ba zai amfanar da tattalin arziki da komai ba. Kuma ta hanyar ciwo bashin nan za a je a karya darajar kuɗin ƙasa, a je a karya, ka gane, a ce sai kun janye tallafin ilimi, sai kun janye tallafin lafiya, sai kun janye tallafin mai, duk hanyar da za a lalata al'umma. Cin bashi da Najeriya ta yi, ka gane ko, a 2003 akwai jarida ta Daily Trust da take magana cewa ita kanta IMF sai da ta yi wa Najeriya warning,
Kasarata.
Gargaɗi.
gargaɗi.
Ita kanta IMF, asusun bayar da lamuni dai
Ita da
Ba 2003 ba,
wanda yake ba da rancen.
eh, ta yi 2023 nake son sai da ta yi wa Najeriya
2023 dai. Bari yau bari gyara maka.
Gargaɗi.
gargaɗi akan illar ci gaba da ciwo bashi.
Su suke ba da bashin, amma suka yi gargaɗi.
To ai sun kai mu, sun kai mu sun baro ne inda ba za mu iya fitowa ba. Sun haɗa kai da abin nan a 5 ga watan March na wannan jaridar Daily Trust, 5 ga watan March na 2024 ɗin nan, shi kansa gwamnan babban bankin Najeriya sai da i gargaɗi akan illar ci gaba da ciwo bashi, inda illar da ike wa tattalin arzikin Najeriya wajen daƙile shi, wajen hana shi ci gaba. To saboda haka ita Najeriya kuma ba tun yanzu ba, shekara 40 da abin nan, kaga tun lokacin da aka fara romance, aka fara soyayyar ciwo bashi, ko kuma za a fara tsakanin Najeriya da IMF, 'yan musamman IMF, ka san in baka manta ba Honorable General Mamman Batsa ai yana daga cikin zargin da aka yi musu na cewa suna juyin mulki.
Da World Bank.
A ciki an ce sun fara tattaunawa ne akan rashin yardarsu da gwamnatin Babangida ta ciwo bashin IMF.
Ba su yadda ba.
Kuma bashin ka san bashin nan nawa ne a lokacin? Dala biliyan 2 kawai.
Dala biliyan 2.
Kaga da ba su yadda a ciwo wannan bashin ba.
2 billion dollars a lokacin.
Wannan dalilin ne isa su General Batsa aka kama su, aka yi musu trial, kuma daga ƙarshe aka harbe su. To saboda haka zaka ga masu kishin Najeriya over years an yi kira, an yi kira ga illar wannan, amma yanzu wannan illar abin da aka yi, billahi ina gaya maka, wannan bashishikan da waɗannan suka ciwo mana, to za su tafi su bar duniya in wa'adinsu da Allah ya rubuta musu yayi, za su bar masifar generations da za su zo zamani bacin zamani, shekara 20, 30, 40, 50, in
Zamani zamani.
100.
dai ba ɗaukin Allah aka zo ba, wallahi in dai ba ka gane divine intervention aka samu ba, shiga tsakani na Allah da tallafin Allah, wallahi ni shekara 100 Najeriya ba za a iya fita daga Cikin wannan illar da aka yi wa Najeriya.
Wallahi Allah ya mana. Intervention shi muke nema, divine intervention wallahi. To ai ba ga ma Ba ka same ta ba sai dai aka tafi.
Kuma yanzu ka duba ɗan da aka sa ita kanta na Najeriya gaba ɗaya so ake ai balkanizing ɗinta, a rusa ta da sunan waɗannan regions ɗin. Wata ran sai dai ta zama tarihi. Inda kaba inda wannan rabu yake faɗa, ba za ka noma Yugoslavia ba yanzu, Sudan watakila ta tafi, Rasha, abun nan USSR babu ita.
Ba Yugoslavia ta tafi, USSR ta tafi, USSR babu ita.
To ni a fahimta ta, wannan ɗan baɗin, wannan dokar da ake cewa za a miƙa bil ɗinta kuma a yi sponsoring ɗinta na cewa a raba Najeriya kaso kaso, kuma in ba a yi sa'a ba, ka ga mu ɗin nan watakila in aka yi raba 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 raba, mu za a bari da sunan Najeriya, ko mu za a bari da biyan waɗannan bashishshikan da azzaluma suka abun nan.
Eh. Ko kuma kamar yadda wani kan faɗa, kamar yadda wani kan faɗa, sai ga 'yan majalisun arewa su za su fi amincewa ka gansu akan gaba.
To ai Awolowo ya gama magana, ka fuskanta kai dan arewa ka zaɓi wasu sahihan mutane da suke iya tsayawa su kare ma muradinka, mutanen da ma ba kaɗan ne, precious few ne of them, kaɗan ne suke iya tsayawa a gaban majalisa su kare muradun al'umma.
Yanzu akwai
In dai da kuɗi, kamar abin da Awolowo ike cewa ɗan arewa kaza ne, in ka zaɓa ma kuɗi ka watsa ma tsaba zai bi.
Yanzu in dai da tsaba zai biya ba tsaba zai bi.
Abin kuma da muke gani kenan,
Gaskiya ne.
Yanzu akwai yiwuwar za su kai kudirin majalisa?
saboda
Ƙwarai da akwai
akwai yiwuwar to wa izo imisa wannan ajanda ce ta Afenifere, ƙungiyar Yarabawa zalla.
Bisa zargi.
Ɗan Afenifere ne fa i rubuta.
Eh.
executive member ne ma.
Executive member ne i rubuta wannan sabuwar dokar da ake son ai amending din ita decree 34 ta 1994, wacce za a rarraba Najeriya, kuma ba wanda zai shiga cikin halin la haula wala quwwata in aka rarraba Najeriya into wannan regions din kamar kai mutumin arewa.
A raba Najeriya gida gida.
Saboda da an yi haka, ka gane ko, to za a kuma kirkiro fiscal sovereignty, shine kowa ici bidarsa.
Me kenan?
To kuma waye zai zama mayunwaci in ba dan arewa ba?
Kowa ya ci abin da yake da shi.
Shine ike takama da noma. Yanzu su Dogo Gide, su dan Bakwalo, su ya sunansa Adamu Aliero, inda ake noman su suke control da ita.
Su ne da ƙasar noma. Su ne da ƙasar noma yanzu.
Ka ji fa abun kunya, shi fa Dogo Gide ne ike cewa yanzu ya ba fa federal government ba, ba federal government ce take cewa ta clearing din ƙasar gona al'umma ku je ku yi noma ba, a'a, ma dugun yan ta'adda ne ike ganin ya burin ƙasa, ƙarfinsa ya kai cewa to yanzu ku
Ba su hanya a ji a yi noma.
Talakawa, talakawa.
manoma ku zo zan ba ku kariya, ku zamanto under my protection.
La hawla.
Abin da ya faɗa kenan, wanda kuma in ƙasa ce ta gari, billahi lazi ya kamata a ce an sa dakaru sun je sun kamo shi, ya tsinci kansa a gaban shari'a.
Haka yi.
To idan wannan abin ya tabbata, ka fuskanta ko, in ba a yi sa'a ba, wallahi tallahi mu za a bari a cikin bakin talauci, a cikin babu, a cikin kaka na kayi.
To Allah ya kiyaye.
Saboda haka su 'yan majalisar mu da muka su 'yan majalisar mu da muka zaɓa, haƙƙinsu ne su tsaya su gani kai da fata nan abin bai yiwu ba.
A cikin fatara, a cikin tsiyama. Yanzu a talauci an wuce shi.
Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi Fagge. Kafin a je ga wannan gabar, sai a zaman da aka yi na shekaran jiya a fadar shugaban kasa, gwamnati ce ta amince za ta riƙa ba da naira 50,000 50,000 ga mutum 100,000 ko? Na tsawon a kowace jiha na tsawon wata 3.
Kowace jiha.
Wannan ba zai rage raɗaɗin talaucin ba da ake cewa talauci yayi yawa arewa?
Muzammil, na maka wannan magana da
A ƙasa dai ba magana arewa.
Eh to ai an ce a arewa ne yafi yawa talauci.
na yi maka wannan magana a baya. Wannan abin da yake faruwa a fadar shugaban ƙasa haɗin baki ne tsakaninsu da gwamnoni, kuma bai da bambanci da a'a, ba mitin aka yi ina zuwa ya kake, ai shine nake gaya ma bai da tasiri.
Haɗin baki a gaban ka akai? Wannan zargi kai.
Ba haɗa baki suka yi suka fito da bayanin ba. Saboda haka wannan maganar da ita da hamma wajen ci gaban talakan Najeriya duk ɗaya ne, bai da wani tasiri in maka ta lauyoyi ko ba haka ba, whatsoever ko wannan me kuke cewa ma, akwai wani yare na lauyoyi da suke cewa ba that is it has no effect, it has no effect whatsoever ko bai da wani tasiri.
Ta kowace fuska. To bar dai yaran a ba kotu.
Muzammil, su sun sani, na maka wannan bayanin a baya, ba wani shugaba da yake kishin al'ummarsa da zai rinka maimaita kuskuren jiya. Kuma duk duniya, Muzammil, ba wata ƙasa da take maganin talauci tare da ba wai mutanen kuɗi a hannu. In kaga ana ba mutane kuɗi a hannu, ana ba su ne idan an samu wata ƙwarya-ƙwaryar musifa kuma ana son mutane a ɗan riƙe su zuwa wani ɗan lokaci.
Ko palliative.
Amma wannan in ka lura, ai ramin da aka saka talakan Najeriya rami ne na dindindin, musifa ce aka saka shi a ciki ta dindindin. Sannan kuma sai a ɗauko abincin ko kuma kuɗin da bai fi a ba kaso 5% na al'umma ba, a kalli wannan al'ummar wace a ce an taimaka musu. Ya saba da hankali, ya saba da daidai. Cin fuska ne yanzu ka dawo ka kalli talaka ka ce wai zaka bashi palliative. Yaƙi muke ba, yaƙi muke ba, ba wata annoba bace ta taso.
Shi palliative ka'idarsa sai ana yaki?
Eh bana ai sai ana yaƙi ko ana annoba. Ai ka gane, shi yasa nake gaya ma,
Ta ai baka sani ba.
Eh.
ai ka gane ko?
Ko to ai ko lokacin da aka yi annoba ma karina, lokacin da aka yi yaƙin basasa ba ai palliative ma a
Eh,
A
Najeriya.
ka gane wani abu, eh
Ba
wancan lokacin.
yes, ka gane ko?
a ciwo bashi ba a Najeriya.
Ai idan ana cikin wani abu ne da ake tunanin shekara ɗaya, wata 8, wata 3, wata 4 za a fita, sai yauwa sai gwamnati ta ce to ga wannan saboda we are still, yes, we are still working on kafin mu karasa kaza.
Na wucin gadi. A raka zuwa lokacin.
Amma yanzu in ka kalli ƙasar, ai Kullum ramin da suke sa ƙasar na kullum ya fi wanda aka sa ta a baya. Ka gane ko? Musifa ce iri-iri, kala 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 kala. Kuma in da gaske zuciyarsu gyaran suke so, Muzammil, wallahi sun fi kowa sanin yadda za a yi su gyara wannan badakalar. Ina tabbatar maka, kuma na sha faɗa a teburin nan, duk shugabannin da za a yi a Najeriya, matuƙar ba a samu shugaban da zai sauka daga kan wannan tafarkin na Muhammadu Buhari ba daga Ai ka gane, ai ya lalata mana ƙasa, Muzammil.
Kai dai ka yi imani da wannan magana.
Dole ne mu faɗi wannan magana, Muzammil. A da akwai kunya, akwai shayi da shakka tsakanin talaka da mai mulkin Najeriya, akwai wannan. Amma daga zuwan Muhammadu Buhari ya rushe wannan bangon da yake tsakanin talaka da mai mulki, Muzammil, ta hanyar ciyo wa talaka muggan bashi, ta hanyar toshe wa talaka duk wata irin kafa da kasan za a yi amfani da dukiyar ƙasarsa domin a tallafa masa.
Yaya?
Aka fito da tsare-tsaren da yake nuna cewa dukiyar ƙasa fa ba a yi ta don talakan ƙasa ba, dukiyar ƙasa an yi ta ne don masu mulkin ƙasa.
Kamar wani tsarin ya kai haka?
Shi ne mana, ka gane ko? Duk wani abu da ka sani ana amfani da dukiyar ƙasa a taimaki talaka, a zamanin Muhammadu Buhari sai da ya janye shi. Sai zai kasance talaka gwamnati ba ta masa komai. Ka gaya min abu ɗaya da gwamnatin Buhari ta yi wa talaka. Babu. Duk wani abu Ba maganar titi ake ba, wannan abu ne wanda zarge-zarge ya yawa a kansu.
Gashi ana yin tituna, an yi tituna.
Ai a nan muka yi bayanin wanda a bati wanda yake magana cewa an yi project a dala miliyan 2 ne, na dan manta wannan, ka gane ko?
Wasu
Amma aka yi rabin wannan kuɗin kuma fiye da kilomita da aka yi a Lagos, a Ghana, a Najeriya. Mafi yawancin project da aka yi a zamanin shugaba Muhammadu Buhari akwai zarge-zargen an yi inflating contract din, kuma a ƙarƙashin bashin aka je aka yi wannan project din bashi.
Ai, ya wuce ma, Super inflated contract.
Ka gane ko? Ka gane ko? Kuma bashi. Ka gane ko? Ai shine waɗannan musifin da muke ciki. Shi sa da gaya maka gwamnatin sa bata amfana wa ƙasar nan komai ba sai koma baya. Kuma illar Muzammil, Ka je ka gani, duk duniya ba ƙasar da take sa talakan ƙasanta musifa na dindindin ta yi magana tallafi.
Duk da tallafi da ta bayar.
In ana maganar tallafi, ana maganar wani takaitaccen abu ne fa, Muzammil. Ina ƙara maimaita ma wannan maganar. Haka kawai muna zaune a zo a kalli mutane a ce wai za a rinka ba wai magidanta wai mutum 100,000 a kowace jiha. Mutum 100,000 fa, akwai jihar da take da sama da mutum miliyan 10.
To gaske ne ma tallafin zai je wajen mutum dubu ɗari?
A'a, ka ɗauka ka ɗauka zai je. Ai shi sa na ce maka ni a zargin da nake gwamnoni za a tallafa, amma ka ɗauka ma zai je barista. Babu wata jiha da za ka ɗau mutum 100,000 ka ce ka ɗauki kaso 5, 5% cikin 100 na al'ummar jihar. To wani irin tallafi? Kaga ba tallafi ba ne ba. Ka gyara economy ɗin ƙasar nan. Sun san yadda za su saisaita economy ɗin ƙasar nan. Sun sani. Magana ce ta wannan bashin a taka masa birki, magana ce ta wadaƙa da dukiyar al'umma a daina, magana ce ta inflating contract a daina. Duk wani irin layin dogo yanzu ba magana wanda ake ba, magana ake ta, Muzammil, ya za a yi talaka ya samu ya rayu.
Raye.
Magana ake ta ya za a yi a saisaita ƙasar nan, a dawo bin doka da oda, a daina sace-sacen kuɗi, a samar da tartibin tsaro a ƙasar nan, a daina barin wani ɗan tasha ya mallaki wani yanki na ƙasa ya ce nasa ne.
Ba layin magana dogo ake ba ko layin titi.
Duk irin waɗannan abubuwan gasu nan. Shi sa na gaya maka abubuwa ne wanda in ka tsaya ka kalli ƙasar da kyau, shi duk irin wannan akwalan takun an ƙyanƙyashe shi ne a zamanin Muhammadu Buhari. Ka gane ko?
Allah ya kyauta.
Kuma shi isa muke fata, muke roƙo, kuma ban fidda rai ba, Najeriya za ta gyaru bi iznillahi. Za a samu shugaba tartibi wanda yake da kishin Najeriya, wanda zai bibi yadda aka mulki Najeriya daga zamanin Muhammadu Buhari ko iya nan zuwa wannan lokacin, Muzammil. Wallahi tallahi Najeriya matuƙar za a kau da kai daga yadda aka tuka Najeriya daga shekara ta 2015 kawo yanzu, Muzammil, ba yadda za a yi Najeriya ta gyaru.
Allah ya kyauta.
Gaskiya ne.
Ba yadda za a yi, saboda sun wa Najeriya mummunar raunin da in ba a samu wanda zai karatun baya bai bibi mutanen nan ya tabbatar cewa an wallahi sai an bibiye su.
Sharaɗin shi ne sai an bibiye su?
Ai duk shugaban da kaji ya ce ya ja layi ko yana ya kama mutum ɗaya, biyu, uku da sauransu, wallahi bai shirya gyaran Najeriya ba.
Gaskiya ne.
Allah ya kyauta.
Ina gaya ma.
Honorable, da me za ka karkare?
To abin da zan karkare, ka gane, kamar na faɗa maka yadda na ji hirar ku last week, ka gane, a program ɗin Freedom misali da ake da Senator Sani Hanga. To ina so in ƙara tunasar da shi, in ya manta ya tuna, in kuma 'yan Najeriya sun manta mu ƙara tunar da su, ko ba gane ba, saboda shi sa ake son tarihi a ƙasa. Kullum sai na yi wa Janar Sani Abacha addu'a, Allah Ubangiji ya gafarta mushi, Ubangiji Allah ya rahamshe shi. Da ɗan kishin ƙasa na faɗa maka, Allah ya bani iko wata rana in samu wani abin da zan saka sunan shi, shine Professor Sam Oluko. Ka gane, babu wanda ya inganta tattalin arzikinmu ya kuma riƙe mana tattalin arzikinmu, ko ba gane ba, irin Janar Sani Abacha. Da su yake magana wai tilas sai an ciwo bashi, wai yake hada Najeriya, shi Sanato Sani Hanga yake hada Najeriya, ko ba gane ba, tare da America.
Kiwa.
America ita ce tafi kowa ƙarfin tattalin arziki a duniya. America ita tafi kowa ƙarfin soja a duniya. Wai kake hada wai Najeriya da America, wai su ma wai bashi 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 bashi.
Ita tafi economic power,
To it is
Ai
military power,
military power, economic power.
ai
political power.
Bari ka ji mana, Muzammil.
ai babban yaya, ban katse ka ba.
Bari ina zuwa, kana ji ko kanina? Sannan ina faɗa maka, Allah ya ji kan Sani Abacha da suke cewa ba a mulki sai da bashi. Sani Abacha bai ciwo mana bashi ko na gida ba ko na waje. Muzammil, ka san wannan. Foreign loan and domestic loan Abacha bai ciwo mana ba. Abacha, ina faɗa maka, bai kasara mana darajar kuɗin mu ba. Abacha bai sai da kamfani ko ɗaya ba. Abacha, ina faɗa maka, ya je yaƙi ƙasa biyu, ya tafi Liberia, ya tafi Sierra Leone, ya mana yaƙi ba bashin ko sisi. Lokacin Abacha ko ƙarfe nawa kake so, daga Lagos zaka tafi Abuja, daga Port Harcourt zaka tafi Abuja, daga Sokoto zaka, ba wanda zai tare ka. Duk inda ka so zaka baje kayanka kai bacci ka tashi.
Ka ci gaba da harkokinka. Abacha, ina faɗa maka, ba inda za ka ce yau gashi na faɗa maka ya ɗauki wani kayanka ko ya fallasa maka. Abacha nan na faɗa maka haka ya tara maka da ya zo bayi da komi, yadda wancan mai kukan yake ta kuka a Buhari. Abinda Abacha ya tara asusun ƙasashen waje dala miliyan 29, Abacha sai da ya bar over 9 billion US dollars, kuma mai yana dala 9, ko ba gane ba. Kuma shi ya zo na faɗa maka ya kafa maka wannan foundation ɗin wanda suka zo na faɗa maka muka tsaya ta ƙasar, muka yashe ƙasar a cikin shekara 25.
Ai ban katse ka ba, babban yaya. Ai matuƙar ba mu tsaya muna tura mutanen da suke tausayin al'umma ba kuma suke kishin su, ai ba radda za mu fita daga wannan yanayi. Ai ni tunda na ji bayanan hanga a lokacin da aka cire tallafin man fetur, tsaya mana kaji, lokacin da aka yi wannan mummunan ƙarin farashin na man fetur da na ji bayanan hanga, na san cewa wallahi tallahi mun samu matsala mu zami wannan.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Ai shirin ya zo ƙarshe, lokaci ya ƙure. Lokaci ya ƙure, lokaci ya ƙure. Barista, da me zaka karkare?
Allah.
Abin da zan ce shine masu mulki su tsoron Allah sannan su tausaya wa talaka. Wannan shi zan karkare da shi.
To Allah ya kyauta. Mai saurari, da ta kasance kenan a cikin wannan shiri na Ɗaurin Ɓoye, a madadin barista Umar Usman Danbaito, Kwamar Bello Basi Fagge da kuma Honorable Amana Lamun Muhammad, Abba Haruna Idris ya tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai nake cewa wassalamu alaikum.